Wanda mun Kudawa dole ne mu alfahari da abin da Idris Ɓamɓarewa ya yi, ko ba komi mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Kuma ai mun daɗe muna faɗi, 'yan damben da kashi suka sha, 'yan damben zamani ke samun alkhairi. In ka tsaye ka ɗauko tarihi, ba abin da ya kawo mu ba kenan. In ka je ka ɗauko tarihi, sai ka ga 'yan damben shekara 25 zuwa 30, bajintar da suka yi irin yanzu ne da jirgin sama za a ba su. Saboda sai ka samu ɗan damben da ya shekara 7, 8, 9 bai wado sai yanzu wani ɗan damben ne yake shekara 1 tsaye, babu shi. Su kansu wani 'yan damben zamani yanzu da suke ga suna samun alheri, in dai muna da rayuwa ka ba da shekara 10, waɗanda za su zo kuma sai sun fi su samun alkhairi. Ka san ita rayuwar tahiya take yi da lokaci.
In dogo ya ɗamure hannu, ko ne makaɗin kana ba shi hanya. Wuce da ba hagu, wuce ga suna ‘yan bura uba. Wuce.
To masu kallon mu da bibiyar mu a wannan kafar ta gidan dare Dambe a Sport TV News, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokacin, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan hilin na tattaunawa, inda ko a wannan lokacin ko in ce kamar kullum da kuke jin mu muna tattaunawa da waɗanda wato abin da muke tattaunawa ya shafe su. To ko a wannan lokacin kai tsaye muna tare da babban bakon mu wanda kamar yadda aka saba a kowane lokaci ina bashi damar mai gabatar da kanshi. Da wa muke tare?
Kana tare da Alhaji Aminu Mai Unguwa, kamar yadda aka sani, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, kuma sarkin tarihi na Kuda, kuma cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya ɗan Katsinawan duka kunya gare mu tsoro babu.
To madalla Chief Media, barka da kasancewa tare da mu a wannan lokacin.
Alhamdulillahi, Suleiman Gidan Dare.
Gashi an yi ma masu bibiyar mu alƙawalin cewa za su sake jin ka, ka dawo insha Allah, kuma gashi mun dawo a wannan lokacin. To gashi kamar yadda ka faɗa a tattauna da muka yi a baya, za a yi taimako gashi dan wasan kudu wanda wani ibtila'i ya farma, wato Dogon Shisko, wanda yanzu mai kowa mai komai ya riga an gudanar da wannan ajin, kuma mun ga wakilci na Alhaji Tanko, mun ga wakilci na dandalin Kudawa. A wannan al'amarin ya kaya?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka na ce kyau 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 idan mutum ya alkawali ya cika.
Sosai.
Mene ne ya sa na faɗi haka? Alai Tanko ya umarce ni da in gaya ma duniya cewa wannan yaro da ibtila'i ya same shi, in Allah yadda ba shi kaɗai ba, da shi da al'ummarsa gaba ɗaya. Wato su waye al'ummarsa? Dandalin Kudawa na ƙasa, Supporters Association Group of Nigeria, ƙarƙashin jagorancinsa, ƙarƙashin tutarsa, ƙarƙashin mulkinsa, ƙarƙashin ikonsa, ya ba da gudunmuwa, ya ba da dama, ya ba da iko cewa kowa a matsayinmu na wajen mu 170 da wani abu, kowane ɗan adam da ke cikin wannan dandalin Kudawan bai ɗebe ma kowa hula ba, mai naira 5, mai naira 10, ya yi ƙoƙari ya ba da abin da zai iya ba da, domin shi wannan yaron ibtila'i ne kuma rashin lafiya ne. Kuma Allah ya mun sani cewa a matsayin mu na musulmai duk wanda ya taimaki wani to Allah zai taimake shi. Shi yasa kaga an tara wannan kuɗi kuma an yi wakilci, kuma an je an tura shugaba musamman, wato ciyaman na Nasarawa na jihar Kudawa, wato Alhaji Wase Soja Bulaman Wase, ya je ya gayyaci al'ummar shi shi ma gaba ɗaya, kuma ya wakilci dandalin Kudawa tare da sarauniyar Kudawa da kuma sauran al'umma gaba ɗaya.
Eh, to sai gashi kuma muka ga irin wannan taimako wanda kamar yadda kuka yi alkawari kuma an cika alkawali, a wanda yake shi makarantar shi Idris Bambariya wanda yake shine shirya wannan, a kuma haɗaɗɗe ƙungiya na sai ko in ce dandalin Kudawa na sa akwai kila sai wani sako da kuke so ku isar a nashi ɓangare.
Wato babban godiya za mu yi ma Idris Bambarewa a matsayin shi na ƙungiya wanda mu ba mu sa shi ba, kuma tunanin mu bai zo ba, kuma shi ya kashe kuɗin shi, ya duba cewa ya dace, ya ga cewa yaron yana cikin wani yanayi, a ya je ya cire shi da kuɗin shi. Bayan ya cire shi da kuɗin shi kuma ya sa masa ajo, kuma ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bashi, banda wanda al'umma annabi suka bashi sassan Najeriya gaba ɗaya, da kuma mu tallafin da muka yi. Saboda haka muna jinjina ma Idris Ɓamɓarewa, muna jinjira ma Idris Ɓamɓarewa, muna jinjina mashi da irin namijin ƙoƙarin da ya da sauransu. So saboda haka muna masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah yadda ya yi wannan abin, Allah ka saka mashi da gidan aljanna, Allah kuma Ubangiji ya sa sauran masu gidajen dambe a su riƙa yin irin tunanin da ya yi, domin wannan tunani da ya yi abu ne mai kyau, abu ne mai ban sha'awa. Ko ba komi ya taimaki yaron nan, kuma ko ba komi ya taimaki yan uwansa. Mu kan mu Kudawa na faɗin duniya gaba ɗaya mun ji daɗi.
Eh, to wannan aikin alherin da aka yi ya biyo ne ta hannun dandalin Kudawa ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Tanko. So a wannan lokacin bari mu dawo ɓangaren nan dandalin Kudawa, wanda su ma za su so su ji irin saƙon da, ko in ce irin wato martanin da Alhaji Tanko zai yi ga irin wannan aikin na alheri da dukkanin wato membobi 'yan ƙungiyar da suka 'yan wannan dandalin suka ba da haɗin kai don ganin duk lokacin da abu ya taso su ma suna ba da tasu gudunmawa a taimaki wanda za a taimakawa.
Eh, to alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, ai wannan sako ne na Alhaji Tanko. In ka ji ni ka ji Alhaji Tanko, in ka ji ni ka ji dandalin Kudawa. Duk abin da ka ji shi a bakina, to dandalin Kudawa ne na ƙasa yake magana. Wannan saƙon kamar Alhaji Tanko ne yayi, ya ce ma al'ummar duniya godiya, da ma wanda ya sa naira 6, wanda bai sa ba, da kuma fans wanda suka ta aiko da abubuwa, da kuma irin yadda shi mai gidan damben ya tsaya a karrama shi, da duk wanda ya yada wannan abun yana mashi godiya a matsayin shi na uban Kudawa, jagoran Kudawa, kuma ciyaman na Kudawa na ƙasa rankatakaf.
To bari mu je ga ɓangaren su 'yan wasan a irin wannan lokacin da wannan kaga ibtila'i ya riga ya farmishi, kuma akwai irin takatsantsan da ya kamata a ce 'yan wasa su kula da su a irin wannan lokacin, musamman irin ka duba wani su lokuta ire-iren shigar da suke yi da askin da suke yi shi ke kawo ire-iren waɗannan matsalolin. Ana kuma ɓangaren a matsayin ku na shugabanni, ko akwai kiran da za ku yi ga gare su?
Ai kiran da za mu yi, shi ɗa na kowa ne. A kowane lokaci ina faɗin wannan magana kuma zan ƙara maimaita ta. Shi ɗan da ka haihuwa ba shi ne ɗanka ba, ɗan wani shi ne naka, domin ɗanka ɗan kai kai mai faɗa, ɗan wani wa zai mai faɗa? Wani ubansa ya mutu, wani kuma bai ma da mai faɗa. Shi ɗa na kowa ne. Duk lokacin da ka za a yi fira kana jan hankalin cewa wannan askin banzan da shaye-shaye da shiga inda hurumin da bai kamata su shiga ba, ya kamata su riƙa tsayawa inda Allah ya aje su. Me yasa na ce haka? Ita sana'a ta dambe a sana'a ce wadda duniya ta yarda da cewa sana'a ce, domin an samu ci gaba. Da dan dambe da an ce dambe kake sai a yi ma kallon ma kai dan iska ne, amma yanzu dan dambe ina tabbatar maka ko gidan gwamna ya je sai a bashi ɗaya, saboda mai sana'a ne, dan ba ma mai sana'a irin su. Duk sana'an mu namu labari ne, dan ba wani namijin duniya kamar su. Ba wanda ke iya cire rigar shi a bugai yau a bugai gobe sai namiji. Saboda haka su riƙa gyara sana'ar su, suna mutunta sana'ar su. Daga shigar da za kai, wallahi daga yadda mutane za su ɗauke ka. Ita tarbiyya an ce ana samun ta a gida, amma in ka baro gidan in ka bi manya, to manya na ƙara ma tarbiyya. Saboda haka muna kira ga kan duk ɗan dambe, da wanda ke shaye-shaye, da wanda ke shiga banza, da wanda yake ganin cewa shi ya shiga dambe ne domin ba wanda ya isa da shi. A'a, shi bin na gaba bin Allah, duk kuma wanda ya kiyaye, in Allah da zai ga abin da mutanen arziki za su yi ne. Ai arzikin ka dan adam baka san ina yake ba, baka da garanti cewa sai gidanku ne za ka yi arziki ko kuma sai state ɗinku ne za ka yi arziki. Akwai ɗan Najeriya da yake US yanzu haka mai kuɗi ne, akwai ɗan Najeriya yana London mai kuɗi ne, akwai ɗan Najeriya da yake ƙasashen duniya kuma sunansu ya bayyana. Ai kaga ba ƙasar su suka samu kuɗi ba, ita biyayya ba abin da ba ta kawo. Wannan shine.
Eh, to ɓangaren su ma masu gidajen dambe, wanda su ma akwai rawar da za su iya takawa don ganin an tsaftace ire-iren waɗannan harkokin, kuma irin waɗannan abubuwan an guje ma kwaɗawa gare su, su ma akwai kiran da za ka yi gare su?
A to ai shi jan hankali ba dole sai ga mai gidan dambe ba. Ai duk mai ra'ayin wannan harkar ina tabbatar maka zai so ya ga ana tsaftace ta.
Su ne suka yi zama kusa kuma su ne suka yi cin amfanin 'yan dambe.
To mu namu mine ne a ciki? Yau idan aka yi wata 100 ba a yi dambe ba, ba abin da zai damu dan kallo. Saboda in ka ga dama ma sai ka koma shekara 20 ko 25 ka ɗauko ɗan damban da za a kalla ga yana a midiya wanda sai kai dariya ma. So suke cin arzikin harkar su. Mu namu a ra'ayi ne kawai, kuma Hausa sun ce ra'ayi duwawu. Wanda kake so ka so abin da kake so, in ka bar ra'ayin shi kenan. To saboda haka ba wani abin da za mu kira ga shi a kula, domin yau in aka ce 'yan dambe suna sun ba mai tsawata masu suna yin abin da suka ga dama, to ina tabbatar maka harkan ma ba za ta yi ba, domin sha'awa abin da ake yi ya wuce da inda ba a tunani. Kuma ai mun daɗe muna faɗi, 'yan damben da kashi suka sha, 'yan damben zamani ke samun alkhairi. In ka tsaye ka ɗauko tarihi, ba abin da ya kawo mu ba kenan. In ka je ka ɗauko tarihi sai ka ga 'yan damben shekara 25 zuwa 30 bajintar da suka yi irin yanzu ne da jirgin sama za a ba su. Saboda sai ka samu ɗan damben da ya shekara 7, 8, 9 bai wado ba. Eh, yanzu wani ɗan dambe ne yake shekara 1 tsaye? Babu shi. In ka je ka duba ko a tarihi yanzu duk Jamus in ka je ka tambaya za ka ji. Kana ji tarihin Bala Yaro sai da ya shekara 7 yana buga damba bai hwado ba. Ka je ka duba tarihin Audu Kila Dogo namu na kudu, sai da ya shekara 6, 5 tsaye bai hwado ba. Wanda a Katsina ne wanda sadda ma ya hwado raba gardama dan san inna shi ya kashe shi, shekarar shi 6 a tsaye. Mun taɓa yin wani ɗan damba ɗan kwara sai da ya shekara 9 bai hwado ba. Bala Yaro ya kashe shi.
To yanzu akwai ɗan damban da ya kwana 9 bai wadu ba, in dai zai yi yau ya gobe. Su kakka manta, su kullum suna yi, kuma lokacin da zaren kwalba ake yi, in kana jin zaren kwalba teba ake yi, eba, garin rogo a datsa kwalba a sassashi, a bushe, wanda ko gaisawa kai ɗan kallo aka baka ka kai gari, sai an ji an yanke ka. Za ga 'yan damban da za ga ai an yayyaɓe masu huska. 'Yan damban zamani yanzu in ka duba wannan damban ma huskar shi ta hita ka kyau saboda tsaftace abin. To ba mu san kuma mi gaba za ta yi ba. Saboda haka dole mu kira ga irin abubuwan da ya faru a baya. To yanzu kuma zamani ya zo. So kuma su kansu wannan 'yan damban zamani yanzu da suke ga suna samun alheri, in dai muna da rayuwa ka ba da shekara 10, waɗanda za su zo kuma sai sun fi su samun alkhairin. Ka san ita rayuwar tahiya take yi da lokaci da kuma tsari.
Sosai.
Saboda haka kira ne ga duk wani ɗan dambe da su gyara sana'ar su, su ne ke da ci gaba. Kuma babban ƙara jinjina ga shi Idris Ɓamɓarewa, ciyaman na jihar Nasarawa, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Kuma Alai Tanko, daraktan magina, ya ce a jinjina masa da namijin ƙoƙarin da ya yi, saboda a duk lokacin da mutum ya yi abu na ayaba masa, to ayaba masa, kuma lokacin da ya yi na ka ayaba masa, a fito a gaya masa. So in abu ne ayaba ya yi, ayaba masa, domin Idris Ɓamɓarewa ban magana da shi ba, bai magana da Alai Tanko, duk wani bakude da ke Najeriya, har ciyaman namu na kudawa na jihar Nasarawa bai magana da shi ba. Har da ita sarauniyar kudawa da suke very close, ana ganin cewa tana zuwa gidan shi kullum, bata sani ba, ji te kawai ya sa mai biki. To kaga yayi abun a yaba masa, wanda mun kudawa dole ne mai alfahari da abin da Idris Ɓamɓarewa yayi, ko ba komi mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi, dan ma Allah bai ba mu ikon halitta ba, amma duk wanda ya ga bidiyon ya san an yi biki kama da taron daba, domin an tsaida yaron nan an kwantar da shi ana zuba masa kuɗi kamar ba gobe, bayan abin da dandalin kudawa ya ba da. Saboda haka jinjina ga Idris Bambarewa, tare da Allah ya ƙara ɗaga darajar gidansa, kuma Allah ya bashi nasara da abin da yake nema a harkar dambe.
To madalla Alhaji Aminu, a nan ya kamata mu taka burki a wannan tattaunawar, sai kuma wani jiko insha Allah idan masu saurare suna bibiyar mu, masu kallon mu za su ji wato ji mu da wata tattaunawa. Fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
To masha Allah Suleiman gidan dare, masha Allah.